Cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo da irin wannan kwarjini, da irin wannan kyawu, da irin wannan hazaka da zalaka, da irin wannan fasaha da ilimi da basira da fahimta, sai suke ganin to wannan fa ka aje, in ba mu san yadda muka yi muka mishi wani makirci ko kuma muka tsane shi, mu ki nuna wa sarkin matsayin shi, in sarki fa ya gano shi, ya jawo shi a jika, shi kenan zai shiga gaban. To Allah maɗaukin sarki ya jarrabi malaman da wannan hasada a farkon lamarin. Lokacin da suka ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai suka jan jikinsu, ba su ba shi jiki ba, suna jan jikinsu daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sun san abin da Allah maɗaukin sarki ya mishi na baiwa, amma kuma ina, sai su rimtse idonsu kamar ba su sani ba. Amma Allah maɗaukin sarki bai gushe ba sai da ya bayyana da Shehu Tijjani. Masail suka riƙa zauwa masu wuya, mu'dilat, wanda al'amarin yana gagaran malaman, sai Shehu Tijjani yake warware musu wannan masalolin. To babu makawa kenan, sarki dole sai ya san da Shehu Tijjani. To da sarki ya san da shi, sai ya kusanta shi kamar yadda ya kusanta sauran malamai.